A ƙarshe dole ne in tuna wa kaina da 'yan uwa kan mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa shugaban ƙasar mu addu'a. Bi ghaddin nazar, mu aje haukar da muke ciki ta siyasa, mu aje sakarcin da muke ciki na siyasa. A ƙasar Hausa malamai suna shayin su muku magana ta siyasa saboda irin yadda kuke fassara su. Wannan shine maganar gaskiya. Ba kowane malami ba ne zakakuri yake iya magana akan siyasa a ƙasar Hausa saboda irin rashin ladabin da muke da shi akan siyasa. Ba wanda ya wuce a ci mutuncinsa ko a yi masa wulaƙanci ko a zage shi ko a yi masa sharri, a yi masa ƙage, a yi masa ƙazafi akan siyasa. To mu sani, mu shiga hayyacinmu, mu shiga taitayinmu, mu kuka da kanmu, mu yi wa shugaban ƙasar mu addu'a Allah ya ba shi lafiya. Wannan shine kawai saƙon da zan ce mana. Sauran fassarar na san da yawa za su fassara da kansu, da yawa masu hangen nesa za su yi wa kansu da kansu fassara. Ubangiji tuni ya riga ya mana fassara. Umar Yar'Adua bai daɗe da barin duniya ba. A irin wannan yanayi, mu tuna wani yanayi muka samu kanmu a ciki bayan mutuwarsa. Ba mu ce shi yake mana ba ko shi ya mana ba, amma dai rashin wani na iya zamowa sababin fitina ga wani. Shi yasa cikin addu'ar mutuwa akan ce Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahu. Yau da dama idan wani ya mutu, sanadiyar mutuwarsa kai bala'i ne a gare ka. Shugabanni yau da dama mutuwarsa takan zama bala'i ne ga al'umma. Ba ka sanin cewa wani ya tare maka wani sharri sai ranar da baya nan. Da ka ina gaya mana wannan a matsayin nasiha ta gaskiya da amana ta 'yan uwantaka. Ba wai yaɗa maganar kawai ba a kafafen sadarwa, Facebook kaza kaza, wannan ma masha Allah babu laifi. Amma da gaske, inda gaske kake, ka tashi cikin dare ka yi sallah, ka yi wa kanka addu'a da iyayenka, kuma ka yi wa ƙasarka addu'a. Wannan shine ƙauna ta gaskiya. Ba laifi a azuminka na nafila in ka yi ka kai tawassuli, ka yi wa kanka da iyayenka addu'a, ka yi wa ƙasarka addu'a. Wallahi muna cikin wani halin da ba mu san ina muka dosa ba. Wawayen cikin mu suna dariya, mugayen cikin mu suna dariya, amma abu ne wanda a ƙarshe sai mun yi kuka dukkaninmu. La qaddar Allah, ba ma fatan haka. Duk mai rai in lokacin mutuwar sa sai ya mutu. Ba wanda muke jin cewa in lokacin mutuwar sa yayi akwai wanda ya isa ya hana shi mutuwa. Amma Allah, kada ka jarabce mu da mutuwar wasu daga cikin mu, kada ka sanya mutuwar wasu ta zama fitina a gare mu. Allah madaukakin sarki baya barin wani dan wani, amma dai hakika mu sani cewa mummunan fata ga wani yakan iya zamowa mummunan fata gare ka da kuma al'umma baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya samu gani, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.